Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu kawo muku jawaban yanda mutane ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da barbarewar tsaron Najeriya. Sheikh Adam Abdallah ɗaya ne daga cikin mutanen da muka sha kawo muku maganganunsa akan matsalolin Najeriya. Yakan yawaita magana akan abin da ya shafi siyasar Najeriya, shugabancin Najeriya, musamman akan abin da ya shafi shugabancin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wannan karan Malam Adam Abdallah ya yi magana akan shin ma wai Buharin ne ko ba Buharin bane? Domin tuntuni akwai shubuhohi da aka rika tayarwa cewa wannan Buharin ba wancan bane. A inda aka rika yawo da wasu hotuna cewar Buhari yana rubutu ne da hannun dama, wancan kuma yana rubutu da hannun hagu, da dai wasu hotuna da wasu alamomi da wasu suka rika fitarwa, aka rika cewa wannan ba wancan Buharin bane, wani ne aka samo daga Sudan, kamar yadda wani ya taso da wannan shubhar. Amma hakikanin gaskiya wannan magana din ƙarya ce. Wannan da muke mu'amala da shi shine mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Inda ba shi bane ba, da tuni iyalansa su za su ba da shaida akan hakan. Wataƙila kiɗimewa akan abin da yake faruwa shine yasa Malam Adam Abdallah shi ma ya fara kokonto, a inda malam ɗin yake cewa kai, anya kuwa wannan shine Buharin da muka sani, ba canja mana akai ba?
Muna bawan Allah nan bala'in da talaka yake ciki. In wannan Buharin kuma kamar yadda wasu suke faɗa ba Buharin da muka sani bane, Allah ka dawo mana da wanda muka sani din, inda aka ɓoye shi a zaƙulo mana kayanmu. Ƙila shi ma an yi kidnapping ɗinsa ba mu sani ba. Wannan wani photostat aka ban mana. A gani? To ai yayi kama da photostat, tsakani da Allah yayi kama da photostat. It's not original copy. Buharin da muka sani in ya zo campaign haka yake yi, yana nuna mana jijiyoyinsa akwai ƙarfi. Amma kuma aka kawo mana wani stadium yana ba ƙuruciya ba kaki, kaga yaudaran mu wannan i. Mu original Buharin mu ma muke son mu gani yanzu. Wallahi abin da mamaki. Allah ka gyara mana. Wallahi wannan mutumin muna ban ce maka ni a tsiya zatona ba a taɓa yin ɗan siyasa kowaye a Najeriya da aka yi masa soyayyar da aka yi Buhari ba. Soyayya dai ta gidan duniya. Wallahi Buhari da bai mulkin Najeriya ba ya mutu, cewa za a yi mata waliyullah. To amma yanzu ka duba wannan mulkin, shi kansa ya zame masa jarraba. Yanzu ka duba Zulum ɗin nan, yanda ya hana kansa sukuni a rayuwarsa. Eh? Ni ba ɗan, mu ba ƴan Maiduguri bane ba, duk ɗan Kano. Amma yanzu ko tambayar mutane kai, wa kuke so ya zama shugaban ƙasa, na tabbata za a ce Zulum. Saboda me? Zaman lafiya ake da shi a ƙasar. Amma ai ƙoƙarinsa da kai kawansa ya fito fili ko bai fito ba? Kishinsa zuwa ga mutanen ƙasarsa ya fito fili ko bai fito ba? Soyayyarsa zuwa ga ɗan adam ta fito ko ba ta yi ba? Na rantse da Allah ban san gaibu ba. Da za a kirawo Zulum a ce kana alfaharin zaman ka gwamna, zai ce baya yi. Saboda me? Kana ganin sa ka san ba a cikin jin daɗi da rahama yake na gwamna ba, kuma ba ɓarawo bane. Amma yanda shi ma ba har mun yadda ba ɓarawo bane ba, mun yadda 100% ba ɓarawo bane ba, amma ya sa ido kuma ga ɓarayi. To kuma yanzu ya zami a mazauninsa na mai takilin ɓarayi bai takilin ɗinsu ba. Duk shi ne na gaya ma, duk yanda kake ƙaunar Buhari ko kake da za mu yi zato, sai ka haƙura. Yanzu mutane nawa ne suka sauka daga mota ta rakiyar Buhari? Ɗan adam baya da ƙima, baya da ‘yanci. Na tabbatar a nan ba wanda in zai tafiya baya fargaba, haka ne ko ba haka bane? Duk wanda zai tafiya wallahi ransa a ɓace yake a cikin fargaba. Ni ina cikin waɗanda ma sun haƙura tafiyar. Yanzu takaddu na wa'azi na gurare daban-daban da aka aiko mun, wallahi ina son zuwa amma haƙura nake. Saboda wani lokacin ko na yunƙura zan je, wasu makusanta za su ce malam ka yi haƙuri ka zauna. Kana gani wani fa gaba ɗaya tsaba gigi cewa ya ce Allah in mun fito ka hana su fitowa, in sun fito ka hana mu fitowa. Shi ya ƙwabura ma a yi mai lockdown ma a kansa haɗu. Allah ka gyara mana wannan masifa. An bayanta wannan ba ƙanƙanuwar masifa ba ce ba.
An bayyanta ko na miki ne? Shine wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi min khalifan qalu
Wannan shine halin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsinci kansa yana dab da zai gama mulki. Duk da yake dama can tun da ya fara mulkin da tafiya ta fara tafiya, al'amura suka fara rikicewa, tsadar rayuwa ta ƙara tsananta, matsalolin tsaron dai ba ga ƙarshen su ba. Wasu daga cikin 'yan ƙasa sun fara zargi, yayin da da yawa daga cikin 'yan ƙasa ke bashi uzuri, suna ganin cewa wannan matsala ɗin wata matsala ce da in aka ƙara haƙuri za a iya ganin ƙarshen ta. To amma daga bisani kullum masu uzurin ƙara raguwa suke, masu ƙaunar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna ta raguwa, maƙiya na ƙara ƙaruwa. An waye gari mafi yawan 'yan Najeriya a yau suna sukarsa, ba sa faɗin alkhairansa saboda yawaitar abubuwan da ke faruwa na rashin jin daɗi a cikin gwamnatinsa. Allah Ubangiji ya kyauta. Shi ma Najib Marafa ya faɗi albarkacin bakinsa game da a cewarsa halin ko in kula da shi shugaban ƙasa ɗin yayi game da waɗancan mutane da aka sace, matafiyan Kaduna waɗanda 'yan ta'adda suka garkuwa da su suka riƙa dukan su. Yana mai cewa a lokacin da ɗan gidan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hatsari, an sa jami'an tsaro manya-manya, DSS duka sun tare a inda yake. Da dai wasu kalamai da yayi game da wannan batu da muke ciki a yanzu, wanda shine wanda ya tashi hankalin 'yan ƙasa baki ɗaya.
Rahim. Sunana Najib Marafa. Na zo da ɓacin rai da safiyan yau akan malamanmu na Arewa, akan shugabanninmu Buhari, gwamnoninmu na Arewa gaba ɗaya, sanatocinmu, reps ɗinmu. Ba abin da za mu ce muku sai dai mu muku Allah ya isa. Ba mu da wani abin ce muku sai dai muku Allah ya isa, ba za mu muku uzuri ba. Wallahi tallahi, duk wani shugaba, duk wani babba da yake da sa hannu akan wannan kama bayan Allah nan da aka yi a train, ko kuma yake da wani abu da zai iya yi na taimako bai yi ba, ko magana ce da baki ya furta ya nuna ɓacin ransa bai yi ba, wallahi tallahi ba mu yafe ba, kuma wallahi tallahi ba za mu yafe mai ba, na rantse da girman Allah. Buhari, na tuna lokacin da Yusuf ya fita da power bike ya faɗi gaba ɗaya, DSS ɗin da suke Villa ranar da suke aiki ba wanda ba a yi dismiss ba, ko ba haka ba? Amma ga bayan Allah sama da mutane 200 da wani abu suna hannun wulaƙantattun na over 100 days, kun kasa yin komai a kai. Malamanmu, kun kasa sauke haƙƙinku da Allah ya baku ku gaya wa mutanen nan, ko ba haka ba? Kun yi shiru, kun bar su suna abin da suke so. Yanzu ina maganar siyasa ne, za ku fito ku damu mutane, wulaƙantattun malamai, ku addabi mutane da cewa kar a zaɓi Tinubu, kar a zaɓi Atiku, kar a zaɓi waye, kar a zaɓi waye, duk uban da za a ba ƙasa a ba ƙasa, ko ba haka ba? Wannan haƙƙin ku da Allah ya ɗaura muku a kanku, ku fito ku gaya mutanen nan abin da suke, kun ki cewa komai. Kan malaman arewa nan, in banda Bello Yabo, Bello Yabo, Ubangiji Allah ya takaita ƙarshen ka, Allah ya sa ka gama duniya lafiya. Bello Yabo, kai kaɗai ne malamin ƙwarai a cikin malaman nan, kai kaɗai ne wallahi tallahi. In ba kai ba sai kuma marigayi Sheikh Jafar, marigayi Sheikh Albani. Amma wa'annan malaman su fanta mu ba ma yin ku, tsakaninmu da ku Allah ya isa, ba mu yafe muku ba. Na rantse da girman Allah da ba za ku fito ku nuna ɓacin ranku ku yi abin da ya kamata akan wannan tafiyan da take tafiya ba. Na rantse da zatin ma'aiki, duk wanda ya fasa kama ni, ko duk wanda ya fasa daure ni, ko duk wanda ya fasa wani abu, Ubangiji Allah ka daura mai masifa da bala'i. Wanda ya ga bidiyo na yake da niyyar yin wani abu a kai ya fasa, Ubangiji Allah ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Wallahi wa'annan bayin Allah da aka kama ake azabtar da su, ake masu masifa, ko ba haka ba? Ko ka kasa yin komai, Allah ya isa, ba mu yafe muku ba. Allah ya isa, Allah ya matsayar da mu ranar gobe kiyama da mu da ku. Najib Marafa, na zo da ɓacin rai sosai da sosai akan shugabanninmu na Najeriya. First of all, zan fara da malamanmu. Tsakaninmu da ku, daga malaman ɗarika Izala, ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya isa. Ubangiji Allah ya saka mana abin da kuka yi mana, ko ba haka ba? Ba ku da wani abincin kan maganar siyasa ne na wofi na banza, kar a zaɓi Tinubu, a zaɓi Atiku, kar a
To a gefe ɗaya kuma mutane sun fara tofa albarkacin bakin su game da hoton wani ɗan bindiga da aka kama a jihar Katsina, waɗanda suka tare tsakanin jihar Katsina da ƙaramar hukumar Jibiya, waɗanda a jiya ashirin da muka yi jiya na kai tsaye mun kawo mun ambaci cewa an kama waɗancan 'yan ta'adda bayan an kashe wasu, waɗanda su ake zargi da su ne suka yi wancan kisa da aka yi na shekaran jiya waccan na kashe direban motar KST tare da yin garkuwa da adadi mai yawa na matafiya. An kama waɗannan 'yan ta'adda kamar da kuke gani a cikin waɗannan hotuna. Waɗannan su ne an same su da wasu makamai masu hatsari Ga sunan kamar da kuke gani, wasunsu a zazzaune, wasunsu kuma a kwance. Wannan matashin da kuke gani shine ya tada ƙura a yanar gizo daga jiya zuwa yau, kasancewar an fito da wani tsohon hotonsa, ana zargin cewa tuntuni dama jami'an tsaro sun taɓa kama shi a cikin jerin 'yan bindiga da suka kai wani farmaki. Mutane suna tunanin cewa tuni an kawar da shi daga ban ƙasa, sai yanzu kuma ga hotonsa ya ƙara bayyana, duk da yake ba a tabbatar da cewa shi ne ko ba shi ba. To amma kuma idan kuka duba hotunan guda biyu, akwai alamu masu ƙarfi da suke nuni da cewa duk mutum ɗaya ne. Wanda hakan ke bada sakamakon cewa in har shi ɗin ne, to kuwa ta tabbata cewa kenan an ci amana, an saki wannan bawan Allah bayan an taɓa kama shi a baya. Ko a baya a wani shiri da muka gabatar muku, mun kawo muku yanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya kokanta akan kama wani ɓarawo wanda yake damfarar mutane hanyar amfani da katin ATM ɗinsu da sunan cewa zai taimaka musu, daga bisani ya kwashe musu kuɗaɗe ya tafi abinsa. Ya kokanta da cewa dama sun taɓa kama shi a baya, amma bai sanya aka yi ba, yanzu sai gashi ya kuɓuta, kuma har gashi ya ci gaba da yin wannan aika-aika. To wannan ita ce ƙasar mu Najeriya, kuma wannan shine halin da muke ciki. Babu abin da zamu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ma wannan ɗaya ne daga cikin 'yan ta'addar da aka kama, sai dai a cewarsa an ɗauki kwangilarsu ne su riƙa ta'addanci a jihar Katsina domin su hana jihar zaman lafiya, domin a ce a matsayinta na jihar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya fito daga cikin wannan jiha ne, a ce ana irin waɗannan ayyuka na ta'addanci. Wato dai ana yin ta'addancin jihar Katsina ne domin a ɓatawa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna, a cewar wannan ɗan bindigan, kamar yadda rahotanni suka nuna.